Ɗan adam da buri yake ko ina a ransa, duk da bai da masaniyar mai rayuwa ta ƙunsa. Yawan muradi har zuciya ya ginsa, amma sai yadda Allah ya nufa da lamuransa. Kamar Rabbana sai ki bi tarbiyar iyaye, a zahirin hange ta wuce ƙawaye. Wani lokacin abin da kai ka so a raye, ba shi ba ne alkhairi in ka kiyaye. Wani zama, wani zama, wani zama, wani zama, wani zama, wani zama sai Rabbi ya hukunta. Wani zama, wani zama, wani zama sai Rabbi ya hukunta.
Mama, dan Allah, ba na son shi wallahi. Ki taimaka min ki sa a fasa wannan auren, mama. Ke mahaifiyata ce, duk duniya kin fi kowa sani na. Kuma na san ba za ki so abin da zai ɓata min rai ba. Na roƙe ki mama, dan Allah da ki sa a fasa wannan auren, mama.
Salma, kin sha faɗa min so da yawa akan ba kya son wannan yaron Hamza. Sai dai ban taɓa tunanin ƙiyayyar da kike mishi ta kai ƙololuwan da har za ki ji an ce an sa ranar ɗaurin auren ku ki faɗi ki suma ba.
Wallahi mama, ba suma ba. Har mutuwa zan iya yi. Muddin in kuka ce za ku haɗa ni aure da wannan Hamza.
Ki yi haƙuri, ki daina wannan kukan, ba zai kai miki ko ina ba. Haƙuri da yin kukan shine kaɗai mafi alkhairi a gurinki.
A wani zama suka yanke sai ya aure ta. A wani zama ita ko da
Ka yi kuskure mafi girma a rayuwarka. Tabbas abin da nake gudu shi yake nema ya faru da kai.
Ban gane me kake nufi da Aminu. Ban gane na kuskure me na yi.
Magana nake akan aurenka da wannan yarinyar Salma.
To me hakan yake nufi kenan?
Wannan shine kuskuren da za ka yi mafi girma a rayuwarka. Idan baka yi a hankali ba, shine zai bi ka har tsufanka. Ƙarshe ma zai iya zama shine sanadiyar mutuwarka.
Aminu kenan. Wallahi ba za ka gane ba ne, amma na jarabta da ƙauna da san yarinyar nan a cikin raina.
Mun yarda kana santa, amma babbar jarabtar da za ka yi ƙoƙari ka cinye shine ka cire santa daga cikin zuciyanka.
Aminu kenan. To amma yanzu Aminu, kana so ka ce min wannan sa ranar da aka yi mana saura kwana kaɗan yanzu kenan in ce a rusa ta? To me kake tunanin cewa duniya za ta ɗauke ni?
To dan ka fasa aurenta sai me? Tunda iyayen nata su kansu sun san cewar ba son ka take yi ba. Hamza, abin da nake jiya maka shine babu kuskuren da ya kai ka auri macen da babu son ka a cikin zuciyarta. Abin da nake jiya maka shine kar ka zama bawa, ka zama tamkar almajirin da ya fi ka daraja a cikin iyalanka.
Yanzu kana so in na fahimce ka, kana so ka ce min dai baki kake min kada in zauna lafiya da wadda nake so in aura.
Ba fata nake maka ba Hamza, amma ka tabbata idan ka auri macen da ba ta son ka, akwai cin mutunci. Ka yi nazari.
Aminu, ni fa babu wani nazari da zan yi fa. Ni fa na riga na yanke hukunci, in ka ga ban auri Salma ba, to dama Allah ya rubuta tun kan mu zo duniya babu wani aure a tsakaninmu. Na ji kada Allah ya sa ta so ni, ni dai ina son ta. Kuma insha Allah ba abin da zai faru. In Allah ya yarda. Kawai dai ka yi mun fatan alkhairi. Dan uwa na.
A wani zama suka yanke sai ya aure ta. A wani zama
Ki yi haƙuri Salma. Ba inda ban yi da mahaifinki ba akan ya saurare ni akan maganar auren nan. Ya ƙi saurara ta.
Mama, ina cikin tashin hankali.
Idan har baba bai yi ƙoƙari ya lalata magana aurena da Hamza ba, zan shiga wani hali.
Ina so ki buɗe kunnuwanki da kyau ki ji ni. Da yawan mu mata muna da bururruka da yawa da kuma mafarkai da dama. Kuma da yawan mafarkanmu su muke so su kasance a tare da mu. Waye kike so? Kuma waye za ki aura? Da dai sauransu. Sai dai kash, da yawa burukanmu da mafarkanmu suna samun cikas. Haka mu ma a matsayinmu na 'ya'ya mata muke fuskantar wannan ƙalubalen. Mafi yawancin burukanmu sukan tarwatse ne a ginin da muke wa mafarkanmu. Ina so ki sani Salma, babu babban ƙalubale ga mace irin ta auren mijin da ba shi take so ba. Sakamakon auren dole da ake wa 'ya'ya mata, wasu da yawa sun rasa rayukansu sakamakon kashe kayukansu da suke yi. Wasu kuma Salma sun shiga duniya yadda suka zama karuwai da makamantan haka. Wasu kuma suna nan a gidan mazajen da suka aura, inda suka rayu cikin ɓacin rai da kuma takaici, a haka suke rayuwa da su. Salma, inda za ki tambayi tarihin wasu matan a gidan mazajensu, wata shekara 10 ta yi, wata 50, wata 20, Salma wata ma sama da haka ta yi, tana fuskantar irin wannan ƙalubalen. Salma, inda za ki buɗe zukatan wasu matan da tarin baƙin cikin da yake danƙara a cikin zuciyarsu, ba za ki taɓa iya kallon su ba sakamakon baƙin cikin da ya nauyi ya danne musu zuciyarsu. Babu shakka Salma, da kin tausaya musu ko ta wani ɓangare an cutar da rayuwarsu, domin mu mata haka rayuwarmu take, musamman ma a cikin al'ummarmu na Hausawa. Su suke yawan nuna wa mace ga yadda rayuwarta take. Wace ce ke? Me kike so? Duk bai dame mu ba Hausawa. Mu dai kawai mata an maishe mu tamkar wata haja. Salma, duk wanda ake so a cikin mu 'ya'ya mata, ba a damuwa da me muke so, menene ra'ayinmu. Kawai sai a sallamar da mu ga duk wanda ake da buƙata, ba wanda mu muke da bukatarsa ba. Ina so ki sani Salma, duk wannan abin da ake ba addini ba ne. Addininmu bai wulaƙanta mace a sarrafa ta yadda ake so tamkar kayan siyarwa a kasuwa ba.
Wani zama, wani zama.
Asali ma addinin Musulunci shine addinin da yake girmama mutuncin ya mace da kuma mata adalci. Salma, ina so ki duba duniya, sannan kuma ki buɗe idanunki, ki kalli irin mutanen da muke rayuwa a cikinsu. Ba za a taɓa iya canja wannan abin ba tsawon shekaru da dama. Salma, shawarar da zan baki a matsayina ta mahaifiyarki, ki ɗauka kina cikin irin waɗannan matan waɗanda suka rasa cikan burinsu. Salma, ina mai ƙara roƙonki da ki bi zaɓin mahaifinki, ki auri namijin da ya zaɓa miki, ba shi da makusa a gare shi. Sannan ki zauna da shi cikin juriya da haƙuri kamar yadda wasu matan suka yi kafin ke Salma. Salma, don Allah, ina mai roƙonki, kar ki yi ƙoƙarin bijirewa mahaifinki. Kuma idan har kika kawo abin da zai lalata auren nan, Salma, zan yi fushi da ke. Zan yi fushi da ke Salma.
Wani zamani.
Yanzu Salma, za ki iya rabuwa da ni ki je ki auri wanda ba kya so?
Me zan yi kenan?
Kin fi kowa sani ba zan iya rabuwa da ke ba Salma.
Kin san yadda nake son ki. Zuciyata wata irin zuciya ce wadda take a narke. Na sha wahala matuƙa tun ina yaro. Na rasa mahaifiyata tun ina ƙarami, wanda na taso na rayu a hannun matar babana. Babu irin wahalar da bata bani ba. Amma a haka na jure, na ci gaba da dagewa, na zage dantse har nake iya neman abin da zan ci, har na iya ɗaukar nauyin karatuna wanda shi ne ke taimako na a yanzu. Da farko na rasa mahaifiyata. Yanzu kina so ke ma na rasa ki?
Ba haka ba ne.
Me kika aikata min kenan yanzu? Yaudara ko kuma me?
Ina matuƙar son ka Kabir, kuma ka sani.
In dai kina so na, kada ki sake ki yarda da wannan auren da ake so a miki.
Ta yaya kenan?
Ina so ki bi ni mu tafi can wani waje mu je mu yi auren mu. Za ki bi ni mu tafi?
Dama tana zuwa sau guda a rayuwa, amma idan ta wuce samunta ne akwai wuya. Ɗan Adamu da buri yake ko ina a ransa, duk da bai da masaniyar mai rayuwa ta ƙunsa. Yawan
A'a Salma, duk masoyinki na gaskiya ba zai bari ki kwashe kayanki ki bar gidan iyayenki ba akan soyayya.
Me kike so ki ce? Kina so ki ce baya so na kenan?
A'a, ni na san Kabir yana son ki. Kuma na yarda da soyayyar da yake yi miki. Amma ina so ki sani duk tsananin soyayyar da namiji zai nuna miki, to ba hujja bace ba da zai sa ki gudu ki bar iyayenki. Ai duk soyayyar da zai nuna miki bai kai wadda iyayenki suke miki ba, saboda iyayenki su suka haife ki, suka ci da ke, suka sha da ke, suka tufatar da ke, har ya haɗu da ke shi ma ya fara son ki. Shin kina ganin ki zaɓi ki gudu shine sakayyar da zaki musu duk wannan tagomashin da suka miki a rayuwa? Shin kina ganin a rayuwa akwai wani ko wata da suka fi iyayenki da suka haife ki? Shin kina tunanin wani hali za su shiga idan kika aikata haka kika tafi kika bar su? Wani hali kike so su shiga idan kika aikata haka? Shin abin da ya faru kwanakin baya da Amira 'yar gidan Baba Garba bai isa ya zame miki izina ba? Kina gani dalilin tafiyarta mahaifiyarta ta yanke jiki ta faɗi sanadiyar mutuwarta kenan? Mahaifinta kuma saboda surutu da ƙananun maganganu na mutane yasa ya samu ciwon ɓarin jiki, yanzu haka ɓarin jikinsa ɗaya ya shanye. Shin yanzu ke zaki so a ce haka ta faru da iyayenki? Dan Allah dan Annabi.
Wani lokacin abin da kai ka so a raye ba shi ba ne alkhairi in ka
Yanzu me abin yi?
Idan ba kya son wannan auren, akwai hanyoyi da yawa da za ki iya bi domin warware shi, amma ba ki yanke shawarar ki gudu ki bar su ba kuma ki sa su a cikin damuwa da tunani. Abin yi shine za ki iya kai su wurin 'yan Hisba ko kuma ki kai su kotu, ki ce musu mijin da kike so su aura miki ba kya son shi. Shikenan fa.
Wani zama sai Rabbi ya hukunta.
Shi yasa na zo gurin ka kawo, babu yadda ban yi da baba ba. Kai ya aura min wannan mutumin saboda wallahi kwata-kwata ba na son sa. Amma baba ya ƙi jin maganata. Muddin in aka aura min wannan mutumin wani abu zai iya biyo baya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu har abin ya kai haka?
Ka yi haƙuri kawo, ni kaɗai na san abin da nake ji a cikin zuciyata.
Ki yi haƙuri. Don na fahimci maganar. In Allah yadda za a yi maganin abu.
To kawo, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Zan wuce gida.
To ba komai. Insha Allah zan mishi magana.
Wani zama, Wani zama, wani zama sai Rabbi ya hukunta.
Na gode.
Wani zama, wani zama, wani zama sai Rabbi ya hukunta. Dama tana zuwa sau guda a rayuwa, amma idan ta wuce samunta ne akwai wuya.
Adamu da buri yake ko ina a ransa, duk da bai da masaniyar mai rayuwa ta ƙunsa. Yawan muradi har zuciya ya ginsa, amma sai yadda Allah ya nufa da lamuransa. Kamar Rabbana sai ki bi tarbiyar iyaye. A zahirin hange ta wuce ƙawaye, wani lokacin abin da kai kaso a raye ba shi ba ne alkhairi in ka kiyaye. Wani zama, wani zama, wani zama, wani zama, wani zama, wani zama.